Ne algafatu malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da warhaka.
Barka dai, ina gajiya.
Ya jama'a?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To barka da shigowa.
Masha Allah.
To alhamdulillah, to malam ga ka a gidan Hassanna, gidan DITB Alheri Radio.
Na'am.
Maudu'in mu ɗaya ne daga cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda za mu yi ginin shirin a kansa.
Wassalam.
Wani abu da ya kamata mutane su lura, la'akari da ita rayuwar duniyar nan, Allah ya halicce ta domin mu ne mu rayu a cikinta, mu bauta ma Allah a cikinta, mu ji daɗi a cikinta. Idan muka yi tafiyar da waɗannan ni'imomi ɗin kamar yadda Allah ya so, kamar yadda shari'a ta tsara, da ƙarshe kuma je mu sake samun wata ingantacciyar rayuwa wadda take da makoma tabbatacciya ta har abada.
Mm.
To cikin rahama Ubangiji subhanahu wata'ala, mai hankali ne kawai zai iya fahimta cewa okay, bari in rayu rayuwa mai kyau a duniya, in ji daɗi a duniya, in bauta ma Allah a wannan rayuwa ta duniya, tunda an halicce mu domin mu bauta ma Allah. Daga ƙarshe in ka mutu ka samu aljanna.
Mm.
To yanzu malam, hadisin da muke so mu gina da maudu'in mu a kansa shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah la yumli inna Allah la
Inna Allah la yumli lidh-dhalim.
wala yumli lil kafiri. Yau wato asalin hadisi kenan wanda shi malam zai ka hadisin cikakke kamar yadda yake. To malam zai yi fassara, za a ji yadda hadisi yake. Allah subhanahu wataala yana iya yi wa kafiri jinkiri, ya ƙyale sai ta kafircin sa bai damu da shi ba. Amma gaskiyar lamari shi kan wanda yake zaluntar mutane, yake abin da ya ga dama, to wannan ba lalle ne Allah ya bashi akan wannan zalunci ba, a ce Allah bai kama su a wannan rayuwa ta duniya. Za a ji tanadin da malam ya mana.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa atharahum wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. A ƴan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya gabaki ɗaya, muna ta'aziyya na rashin wannan babban malami kuma wanda har ya zama shugaban ƙungiyar Izala a nan jihar Kaduna.
Kaduna.
To lallai rabuwa da irin waɗannan mutane ba ƙaramar rashi ba ne a cikin al'umma.
Na'am.
Mutane ne waɗanda suka kasance masu tsayawa akan gaskiya, kuma muna roƙa musu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da dukkan musulmai gabaki ɗaya.
Amin. Amin. Baki ɗaya, na'am.
To idan muka dawo kan shi wannan maudu'i da za mu tattauna a kansa, a ƙarƙashin wannan hadisi da aka kawo, hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, Imam Bukhari ya ruwaito shi kuma Imam Muslim ma ya ruwaito.
Mhm. Na'am.
An karɓo shi ne daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin gagga-gagga na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la yumli lidh-dhalim.
Mhm.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi wa azzalimi jinkiri.
Mm.
Jinkirin da ake nufi a nan wajen shine Allah Tabaraka wa ta'ala na iya ƙyale shi akan zaluncinsa.
Mm. Mhm.
Yana zalunci, yana zalunci, yana zalunci.
Mm.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙyale shi saboda ya ƙara zunubi, ya ƙara yawan laifi, ya ƙara tarin wato tulin laifin zalunci ɗin a kansa, tunda shi ya ƙi gargaɗuwa da al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu.
Mm. Mhm.
Amma har in aka kai lokacin da Allah ya damƙe shi, lam yuflituhu.
Mhm.
Babu abin da zai iya kuɓutar da shi.
Na'am.
Laysa lahu min Allahi min waliyyin wala nasir.
Mhm.
Baya da wani majibicin al'amari ko wani wanda zai masa nasara, wanda zai iya zuwa ya ƙwace shi a hannun azabar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Saboda girman wannan abin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin sai ya faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Wa kadhalika akhdhu rabbika, haka nan kuma damkar Ubangijinka take.
Mhm. Mm.
Idza akhadha alqura, idan ya damki wata alƙarya wa hiya zalima, tare da cewa tana zalunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna akhzahu alimun shadid.
Mm.
Lalle damkar Allah Tabaraka wa ta'ala mai ciwo ce, kuma ciwon ma kuma mai tsanani. To saboda haka shi yasa duk mutumin da zai aikata abu ya tabbata cewa babu zalunci a ciki.
Na'am. Mm. Mm.
Abinda hadisin yake karantarwa shine yana karantar da munin zalunci, da kuma cewa duk mutumin da ka gan shi yana zalunci kuma tare da zaluncin nasa yana samun muwafaka, to kar ka ɗauka nasara ce.
Mm. Mhm. Mm.
Kar ka ɗauka nasara ce, istidraji ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi masa.
Na'am.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun.
Mm.
Da sannu sannu muna musu istidraji har za mu zo musu ta inda ba su sani ba.
Na'am. Eh. Na'am.
To tana iya yiwuwa ya zama mutum yana zalunci, ana ganin sa azzalimi ne, kuma ana ta ganin al'amuransa suna daɗa haske. To sai wani ya ce a'a, to ai wannan yaya aka yi ne, inda a ce azzalimi ne kuma zalunci yake aikatawa, ai da yanzu Allah ya kama shi.
Na'am. Eh, ya na'am.
A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala bai wa azzalimi gaggawa.
Allah bai wa azzalimi gaggawa.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala yana duba nauyin zaluncin da kuma irin kamun da Allah zai yi masa.
Mm. Mm.
Uqubar zalunci tana da girma, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki bai faɗi yaya girman zalunci yake ta ɓangaren aikata laifin ba, ya fi ambatan girman laifin ta ɓangaren uqubar da za a yi wa mai laifin.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun.
Mm. Ayyan.
Aka ce sannu sannu kawai azzalimai za su san ina ne ma makomarsu.
Mm.
So yanzu ba a ma maka declaring cewa yaya makomar azzalimi za ta zama ba.
Mm.
Shi azzalimi ya gama zaluncin sa, idan ya tafi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, a can ne za a yi identifying din wani irin matsayi ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai aje shi.
Mm. Mm.
Amma yanzu duk mutumin da yake mazinaci ne za a ce ai yayi kaza, wanda yake mai kaza ne za a ce ga kobarsa kaza, ko a samu hadisi a ce ai an ga wani irin azaba ta nau'i ta kaza, sai a ce ai irin masu laifi kaza su aka yi wa irin wannan azabar.
Mm.
To amma shi azzalimi kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ce da sannu sannu za su san ina ne makomarsu.
Ba makon ma ba a ayyana ta ba.
Ba a yi ayyana ta ba, saboda kowane irin ukuba za a yi wa azzalimi ya cancance ta.
Mm.
Da haka shi yasa malamai a nan wajen sai suka ce to a ƙarƙashin wannan hadisin ma huwa zulm, menene shi zaluncin?
Na'am.
Tunda Allah ya ce inna Allaha yumli lidh-zalim, aka ce wannan azzalimi ne.
Na'am. Mhm.
Menene ma'anan kalmatu zulum a kalma? Idan a zahirin yaren larabci ne, daga an ce maka zulum ka san wani abu ake nufi mai kaman duhu.
Na'am.
Kawai ka san abun babu daɗi,
Na'am. Wanda babu alheri a ciki.
wanda babu alheri a cikinsa. Su kuma malaman shari'a sai suka ce wada'u kulli shay'in fi ghairi mahallihi, duk wani abu idan aka sanya shi ba a gurin da ya kamata a sanya shi ba, an yi zalunci.
Mm.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani ya ce wal kafiruna humuz zalimun, ai kafirai su ne azzalimai.
Mm.
Limadha asbahu, me yasa kafirai suka zama azzalimai? Ai li'annahu wada ibada, sun sanya ibada fi ghairi mahalliha, a gurin da ba mahallinta ba.
Mm.
Saboda ai ibadar Allah ya kamata a yi wa, sai suka ɗauke ta daga gurin Allah sai suka kai wa gurin wani da ba Allah ba, suka ci gaba da bauta a nan wajen, sai suka zama me?
Mm.
Sai suka zama azzalimai.
Azzalum. Mm.
To saboda haka idan ka ɗauki wannan, to zai zama kenan duk mutumin da ya ɗauki wani arziki wanda bai cancance shi ba ya saka aljihunsa, ma zai san ma azul, saboda ya sanya shi a gurin da bai halatta ya saka shi ba.
Babu halal, la haula wala quwwata illa billah.
Yawwa, saboda haka mutumin da ya ɗauki haƙƙin wanda yake mai haƙƙi ne sai ya ba wani wanda ba shine mai haƙƙi ba, sai ya zama azzalimi, saboda wada shay'in fi ghairi mahalli.
Eh. Mm. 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 Mm.
Kawai idan ka ɗauko wannan ibarar wada shay'in fi ghairi mahallihi, hadha huwa zulm. Duk abin da bai kamata ba. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da aka rawaito daga gare shi yake cewa la yadkhulul janna sahiba maksin, ba zai shiga aljanna ba ma abocin almakas.
Mm.
Malamai sai suka ce menene almakas?
Mhm.
Almakas shine kana ganin mutumin da ya cancanta ka bashi aiki, sai ka ki bashi, sai ka ɗauki wani mutumin da bai cancanta ba saboda kusanci da yake da shi zuwa gare ka, ko saboda tsani da aka kawo shi zuwa gare ka, dan wannan yasa ka ɗauki wannan aikin ka bashi.
Mhm. Mhm. Mm.
To wannan shi ma akbaru anwa'uz zulm,
La haula wala quwwata illa billah.
mafi girman nau'i na zalunci. Za a ba da kwangila, shugabanni sai suka ga kamfanonuka, amma wannan kamfanin abokinsa ne, wannan kuma na wanda shi ya cika dukkan sharaɗi, wannan bai cika sharaɗi ba, sharaɗinsa kawai shi abokinsa ne, sai ya ɗauka sai ya ba wannan.
Mhm.
Haza aidan min az-zulm.
Mm.
Duka idan an je ranar tashin alkiyama za a yi hisabi a kansa.
La haula wala quwwata illa billah.
To saboda haka malamai da suka fassara wannan sai suka ce to ai shi kuma zaluncin ma ya rabu kashi uku.
To.
Na farko akwai zalunci da yake tsakanin bawa da mahaliccinsa. Bawa ya zalunci kansa da saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi ma'ana ya yi shirka, ya bauta wa wani Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fassara wa sahabbai ma'anan zalunci a nan wajen, ya ce ba wai zaluncin da kuke tafiya zuwa gare shi ba ne a nan wajen, abin da Allah yake nufi shine ai walam yalbisu imanahum bi shirkin, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba.
Mm.
To ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, waɗannan su suke da aminci da zaman lafiya kuma su ne shiryayyu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan na ɗaya kenan.
Mm.
Sannan nau'i na zalunci na biyu shine mutum ya zalunci kansa, ya zalunci kansa.
Kamar yaya?
Mutum ya zalunci kansa da abin da yake haƙƙinsa ne, ya ƙyale shi ya wuce shi.
Mhm. To, kamar yaya?
Kamar mutum ne kake da haƙƙi a gurinsa, bai ka bai fi ƙarfin ka karɓi wannan haƙƙin ba, kuma za ka iya karɓansa kuma, amma dai sai ka ga Cewa kawai kai dai bari ka ƙyale, kai baka ce ka yafe ba.
Mhm.
Shi wannan zaluntar kai ne.
Mm.
Saboda kana da daman da zaka iya zuwa ka je ka ce mishi ya baka haƙƙinka, baka je ka gaya masa ba, kuma kai baka zo ka ce ka yafe ba.
Ce ka yafe Mm.
Kuma kai ba wai ka haɗa shi da Allah ba ne balle ka ce to ai na je gurin sa ya ki bani sai na ce masa gashi. To wannan abin kawai ka bar shi ne balashi, kai baka samu wani lada na barin cewa ka yafe bashi ba, kuma kai ba wani alhaki za a ɗaura maka ba dan ka bar bashin ka a gurin wani. Sai dai shi da bai zo ya biya ka ba yana da nasa wannan din daban, amma kai ka fawati akan ka kai wani wata fa'ida wanda ya kamata a ce ka same ta kuma baka same ta ba.
Mm.
To wannan ma malamai suna ɗauka shi a matsayin anwa'u zulum na zaluntan kai, amma shi ka zalunci kanka ne akan abin da yake zahiri na duniya.
To a nan malam, wasu mutane kamar mu ga ɗabi'atan mun zama kashi-kashi.
Mm.
Wani zaka ga akwai ko ka ce ya baka haƙƙin naka, wala Allah ƙilan ba zai baka ba. Akwai wannan ka dage ka dage. To akwai wanda su gaskiya da su je su yi wannan ɓata lokaci na shari'a, jin tsoron ƙarshen ta aje kuma ba a yi abin da ya kamata a cikin tsarin shari'a ba wurin ƙwato maka haƙƙinka. Ga zumunci ya ɓaci, sannan ba a tsaye da gaskiya a cikin shari'a ba, to da ka ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Wani sai ya ce to gaskiya tsakanin Allah shi zai haƙura, in ba zai bashi ba to ya bar abin sai sun koma ga Allah sai bashi haƙƙinsa.
Yau to ai kaji ya ce ya bari ya koma ga Allah. Amma abin da ka san za a baka ma kai baka je ka ce a baka abunka ba.
Amma bai je ya ce ma bai je ya ce ma bai je ya ce na farko ya kamata ya bashi.
Yawwa, ko da bai ce masa ba. Kuma in ya ga bai bashi ba, to uzurin da zai masa shine na tunatarwa da kuma gaya masa cewa akwai haƙƙinsa a kansa.
To akwai Akwai mutane da dama malam, zaka ga yanzu akwai haƙƙinka a kan wani, amma dai kai baka iya tambayar sa, shi kuma bai da lissafi na cewa in fa bai baka a duniya ba akwai fa kiyama tana jira.
A to ai abin da yake faruwa shine shi dama ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karɓi bashin wani mutum yana da niyya zai biya shi, to Allah zai taimake shi wajen biyan bashin nan.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Amma asasan mu yanzu mutane galiban suna karɓan bashi ne da babu ma zancen niyyar biyan ma.
Mhm. Mhm. Shi ne to.
A zuciyarsa bai sa ran cewa bari ya biya bashin wani. To Allah kaga Allah tabaraka wataala ba zai sa masa hannu a cikin wannan ba, tunda dama ya karɓa ne bisa ga zalunci. To duk kaga yana daga cikin ukubar zaluncin Allah ya cire albarkar daga cikin arzikin da ka karɓe shi a cikin zalunci din.
Mm. Mm. Da akwai waɗanda an jarrabe su malam cewar zaka ga wani cikin iftila'in da aka yi masa shi ne ko yaushe yana ganin kamar ba komai cin dukiyar mutane.
To abu na uku, abu na
Kawai bizulmin da son zuciya. Kaga bizulmin ɗin kaɗai ta ƙara shigowa ke to wannan shi ma gaskiya malam in akwai, saboda ga wani kawai ɗabi'a ce gare sa kawai ya riƙa cin dukiyar mutane haka kawai haka.
Eh to ai ka san abin da yake faruwa.
Kuma maybe babban akwai wanda zaka ga babba ne a ƙasa ko a jiha ko a gari, wanda na farko ba ma hankali bai ma ɗauka ka ce ka kai shi ƙara ga 'yan sanda. Ba wai hukumar ƙasa ba za ta iya mai hukunci ba, amma kai kanka ba ka kai shi ƙarar. Sai ita kanta hukumar ɗin in ba a yi sa'a ba, ba ya fi ƙarfin a yi ba, amma kuma ba za a iya yi ba.
To ai shine maganar dai da ake faɗa, shine dai maganar da ake faɗa ɗin cewa shi idan ya samu wannan garkuwar da wannan kariyar, ai manufarsa shine tunda shi ba za a kai shi shari'a ba bari ya karɓi kuɗin ya kashe, kuma ya san shari'a ba za ta yi wani tasiri a kansa ba.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kuma ko da an kai shi ma dai kawai za a ce aya za a yi ma waye kaman wani wai a ce yana bin Alhaji wani kuɗi.
Mm.
Ai kai ka san wannan maganar ma kawai damfara ce irin ta kai daga ƙarshe kai mai kuɗin kai ne za a dawo kuma ana cewa kai ai kai mutane akwai damfara.
Mm. Mm. Mm.
Haka kawai ya sako farin kaya fa zuciya yana bin Alhaji wani kuɗi.
Mm.
Me ya haɗa shi da Alhaji wani da har zai bi shi kuɗi? Tana iya yiwuwa kuma ya zama akwai bashin a tsakani.
Mm.
Kuma ya zo ne ya karɓi haƙƙinsa. To amma duk da wannan shi yanzu manufar mai karɓan wannan kuɗin tunda manufa ce ta zalunci yana nan a ƙarƙashin anwa'ul zulm.
Na'am.
Sannan kuma sai zalunci da bayi za su dinga yi a tsakaninsu, kamar yadda muka kawo mutane su dinga zaluntar juna, al'umma ta zamanto cewa wato ainihin gabaki ɗaya ta dabaibaye da zalunci.
Mm. Mm.
To duk mutumin da yake cikin wannan nau'i na zalunci ɗin, wai kar ya ɗauka cewa shi ya fita daga cikin ilimin Allah ko ya fita daga cikin sanin Allah ko kuma yana tunanin cewa wai mala'iku ba sa rubutawa.
Mhm.
Abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara shine duk mutumin da ya wani aiki mala'iku suna rubutawa. Mu da aka ce ma ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, babu wani lafazi ma da mutum yake faɗa face akwai mala'ikun da suke rubuta wannan aikin nasa.
La.
Kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa rusuluna ladaihim yaktubun, muna da manzanni waɗanda suke gare su kuma suke rubutawa. To kaga idan ka duba nan wajen abin da zai bayyana gare ka kuma da abin da zaka fahimta shine cewa shi zaluncin zallarsa idan ya yawaita a cikin al'umma yana kawowa ibtila'i, yana kawowa ibtila'i da kuma wato ainihin bala'i.
Mm. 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 Mm.
To wannan ibtila'in da wannan bala'in da zaluncin yake kawowa, to shi yake kawowa sai kaga al'umma gabaki ɗaya ta zama a cikin rikikito.
Mm.
Da haka shi yasa kaga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi bayani a cikin wannan hadisin sai ya ce inna Allaha la yumli lidh-dhalim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi kawa ayar da take shaida akan wannan sai ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura. Bai ce idza akhadha adh-dhalim ba.
Mm.
Alƙarya guda sai aka saka ta saboda tana iya yiwuwa ya zama kowa da irin nau'in zaluncinsa a cikin alƙarya ana zaune. Yanzu kaga idan ka duba situation ɗin da muke ciki da yanayin da muke ciki, duk galiban da yanzu idan ana maganan zalunci kowa yanzu kwakwalwarsa tana kaiwa ne zuwa ga shugabanni kaɗai.
Mm.
Amma yanzu idan za mu biyo sassala ta gaskiya, mu ɗauki bayani na tiryan tiryan da abin da ake kiransa zalunci a addinance, to za ka samu kusan yanzu al'umma ba ma wanda ya sha.
Mm. Mm. Gaskiya.
Saboda yanzu ba ka da yaƙini da confidence ɗin da za ka kai motarka gurin makaniki, ka je ka ajiye ka tafi, ka dawo a maka lissafi hankalinka ya kwanta.
Mm.
Ka ɗauki mai aikin gini, ka ba shi gini na wuni guda, ku yi akan za ka biya shi 1,500 a wuni ɗaya. Idan ka ce za ka bar shi ya zo ya yi aikin nan ne fi sabilillahi, aikin da za a gama shi a wuni uku sai an yi sati ana yi, saboda hanyar samun kuɗin kenan idan adadin kwanakin yana ƙaruwa. Idan ka ɗauko shugaba, ka zo ka bashi mulkin al'umma, ka sa masa kuɗin al'umma a hannunsa, ba wani abin da zaka ce kawai dai yanzu ka je ka dawo ne ka zo ka samu ba a yi wa al'umma abin da ya dace ba, ba a ba su kuɗinsu ba, kuma an cinye wannan arzikin. A zahiri ana gani mutum ya hau shugabanci bai da ko naira 100,000, ba za a yi shekara guda ba za ka same shi da miliyoyin kuɗi, kuma ba wanda zai tambaye shi a ina ya same su, tunda ba gadon su yi ba. Dole al'umma za su sa ido su gani. Tana iya yiwuwa a aikin da yake yi, albashin da za a bashi da allowances ɗin da za a bashi bai kai a ce ya samu wannan arzikin ba, amma kuma al'umma suna gani ba yadda za ka yi. Talakawa za su taru suna zagin shugabanni. A lokacin da suke zagin shugabanni sai a zo a ba da wani kuɗi a ce to ga naira 500,000 a saya wa 'yan uwa abinci saboda kowa hankalinsa ya kwanta. Shugaban da aka bashi wannan kuɗin sai ya raba wannan kuɗin kashi biyu, ya ɗauki 250,000, sannan sai ya kira sauran mutane ya ce kuma ga abin da muka samu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan su ne waɗanda suke fafutukan kenan.
Mm.
Wanda yake fafutuka yana faɗa da shugaba, shi ma ga abin da yake wannan da shi. Mutumin da zai zo ya sai da nama, naman da ya kwana biyu uku za a zo a sa shi a tukuba tsire, a zo a yi lissafi, kana magana kana cewa na yau ne, ana cewa wallahi tallahi yau aka yanka shi.
Mm.
Wannan duka anwa'u zulm ne. Mutum ya danne haƙƙin matarsa a gida, ya fito yana cewa shugaba ya zalunce shi. Ita waccan da ka danne ta, ita ba zalunci ba ce? Mace ta tawaye duk wani haƙƙin da miji ya ce Allah ya ce ya ba miji, sannan kuma ta fito waje tana cewa shugabanni sun zalunce ta.
Mm.
To kai kana tsammanin da wannan zaluncin a cikin al'umma ne kuma mutane suke so, saboda shi kuma kai ka tawaye haƙƙin Allah, ka zalunci kanka a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma kana so shi kuma Allah a cikin ruwan sanyi salin alin ya ɗauko maka shugaba mai adalci wanda ba azzalimi bai saka maka.
Mm.
Wannan tunanin da ake yi gurɓataccen tunani ne. Saboda hanya ta farko ta kawar da zalunci a bayan ƙasa da gujewa hukumar zalunci shine kowa ya kawar da zaluncin da yake cikin zuciyarsa da kuma aikin da yake yi na zalunci.
Mm.
Don idan ba a yi wannan ba, to hanyar samun nasara fa babu ita.
Mm.
Fudail ibn Ayyad yake cewa a aqala nabiyyu min anbiya illa, wani annabi daga cikin annabawan Allah yake cewa idza asani man ya'rifuni, ya ce Allah ya ce duk wanda ya sanni idan ya saba min, sallatu alaihi man la ya'rifuni, ni kuma sai in shugabantar masa wanda bai sanni ba.
Mm. Mm. Wanda bai da kirki.
Yo kai wanda kai da ka san Allah ka saba wa Allah, idan Allah ya tashi zai baka shugaba sai ya baka wanda bai san Allah ba.
Eh. La hawla, wanda shine wanda bai da kirki kenan ake.
To ai shi to ta ina zaka samu rahama? Ai zancen rashin kirki tana kaiwa ga mutumin da ya san Allah ne amma yana kaucewa.
Eh.
Ai shi wannan fa an ce wanda ba bai san shi ba.
Eh. La hawla wala quwwata illa billah.
To sai kaga al'umma ta zo ta shiga cikin hali na kakanika yi. Duk tunanin da kake yi na wai ana magana akan shugabanci cewa wai idan mutane sun koma zuwa ga Allah za su je su haɗu da Allah, wallahi shugabanni da dama babu shi a ransu, ba sa ma tuna cewa za su mutu.